Uwa, bayan godiya ga Allah, a ɗan yi haƙuri kaɗan, na sa akwai rana, amma lokaci ne ƙanƙani. Bayan godiya ga Allah da salati ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda kullum shehu yake masa kirari, yana cewa: Ubangiji, ga bawanka, sunan bawan naka Barham, ka sanya cetonsa a hannun shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, ka sanya ceton almajiransa da abokan tafiyarsa a cikin ceton manzan Allah sallama nan kusa-kusa ko nan gaba kaɗan. Ma'anan nan kusa-kusa, ai idan wani abu ya tumfaro ka, kana neman mafita yanzu yanzu, to annabi ka sa baki. Idan an je lahira ta rikice, annabi ka sa baki. Fi ajilin aw mu'ajjali. Yake cewa: Ubangiji, ga bawan nan naka Barhamu, cikin sha'anin rayuwarsa dai yana neman taimako, yana kamun kafa da shugaba, ba shi da wani buri in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, mu sani cewa mafi girman gurare a bayan ƙasa, gunda aka ce wannan gun masallaci ne. Masallaci shine mafi ɗaukakar gurare a bayan ƙasa. Sai dai watakila a masallatan a ce wani ya fi wani ƙima, wani ya fi wani nauyin lada idan an yi a gurin, kamar yadda muke da masallatai guda uku: masallacin Harami, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdisi. Allah ta'ala ya ambata a ina ne ake samun mazaje, ya ce ana samun mazaje. In an ce mazaje, gwaraza masu ibada, ko daga jinsin maza ko daga jinsin mata. A ina ake samun gwaraza masu jinsin ibada? Allah ya ce a cikin masallatai wanda Allah ta'ala ya yi izini a nuna cewa wannan gurin masallaci ne, kuma a ɗaga murya a kira sunan Allah, ko don kiran sallah, ko don iƙama, ko karatun Ƙur'ani, ko don zikiri. Ana yin wannan safiya da yammaci. Su wane ne suke wannan aikin? Su ne waɗansu mazaje, mutanen da babu wani abin da zai shagaltar da su gabarin halattar masallaci don ibada, kuma babu abin da yake shagaltar da su gabarin zikirin Allah, babu abin da yake shagaltar da su ga tsaye da sallah, babu abin da yake shagaltar da su gabarin ba da zakka. Kullum tunaninsu suna cike da komawa zuwa ga Allah da jin tsoron ranar da kowa yake samun ainihin tsoro a wannan sanadin wannan rana. Za mu ga a wannan ayar Allah ta'ala ya sifanta waɗannan bayi nasa da sifofi guda biyar. Na farko daga cikinsu, cewa ba sa mantawa da zikirin Allah, harshensu kullum ɗanyace yake da zikirin Allah. Sannan ga su da yawan tsaye da sallah ta farilla a masallaci, ta nafila a cikin gida. Sannan suna tsaye da ainihin yawan ambatan Allah da harshensu, suna ba da zakka, sannan suna kyautata wa bayin Allah. To wannan shi zai tattara mu ya miƙa mu zuwa ga abin da za mu nemi aljannan mu da lahiran mu da shi ta hanyar ƙana'a. Ma'ana a sami wadata ta zuci, ka wadata da abin da Allah ta'ala ya yi maka. A nan ake samun tawakkali, a dogara ga Allah cikin dukkan al'amura. Ma'aikin Allah yana cewa da mu, da bayin Allah za su samu tawakkali ga Allah, haƙiƙanin tawakkalin da ya kamata, Allah ce wallahi zan ba su arziki fiye da yanda nake baiwa tsuntsu arziki. Tsuntsu ne ke waye gari ba shi da ofis, ba shi da kanti, ba shi da motar haya, ba shi da ofis ɗin zuwa ya aiki, ba shi, amma zai kwana bai aje na yau ba, kuma kafin yamma yana cike da maƙoƙotarsa, ya ci ya ƙoshi, yana gode wa Allah. Saboda me? Saboda ya dogara ga Allah. Wannan shi ake ce da shi dogaro ga Allah, da kuma cewa zuciya ta amince tunda Allah ya ce shi ne Allah, to mun yadda duk abin da ya bamu mun karɓa. Zuciya idan ta sami irin wannan ƙana'ar, to wannan shi ne zai rage mata leƙen abin da ke aljihun wani, shi ne zai hana masa leƙen abin da wani yake da shi, me yasa ni ban samu ba? A'a, kai ne ba gane abin da Allah ya maka ba.
Allah ya yi maka arziki iri-iri, sani ne ba kai ba. Don haka idan mutum ya sami irin wannan tawakkalin, sai ya rage masa ɓacin rai, ya rage masa baƙin ciki, ya rage masa damuwa. Shi yasa ma'aikin Allah a cikin irin wannan ma'anar yake cewa, kun ga, ku yi hankali, wanda duk ya wayi gari cikin iyalinsa ƙalau, jikinsa lafiya ƙalau, kuma yana da abin da zai ci a wannan yinin, ma'aikin Allah ce wannan an mallaka masa duniya gaba ɗaya ne, ba sai ya tara da yawa ba. Kamar yadda ma'aikin Allah cin addu'ar da yake, Ubangiji, ka sanya arziki na da iyalaina tsaka-tsaki, idan na samu na ci in jinjina in gode ma, ran da na samu damuwa in tuna kan roka, ya Ubangiji, ka sanya arziki na da abin da zan yi rayuwa da shi ya zamanto tsaka-tsaki. ‘Yan uwa, wannan shi yake bai wa ɗan adam abin da ake ce da shi ƙana'a, mutum ya ji ya yadda da abin da Allah ta'ala ya raba ya bashi, ma'ana zuciyarsa ba ta damu da cewa sai ta tara duniya ta mallaki duniya ba. Shekul Islami, Allah ya ƙara masa yadda, kullum addu'ar da yake shine, Allah ka sa muridai na su mallaki duniya, amma Allah kar ka bari duniya ta mallake su. Idan muridai na suka mallaki duniya, za su kai ta inda suke so, amma idan duniya ta mallake su, za ta kai su inda take so. To don haka wannan shine zai sanya ɗan adam zai samu abin da zai samu, amma duniya ba ta mallake shi ba, bare ta sarrafa shi ta hana masa yin abin da Allah ta'ala ke buƙata. A irin wannan bakin Allah ke cewa, wanda duk ya so duniya da yawa, to in ba hankali aka yi ba, sai ya yi wasa da lahira. In ya sa neman duniyarsa a gaba, to neman lahira zai yi kaɗan. In ku ya sa neman lahirarsa a gaba, to duniya za ta same shi ko da bai shirya ba. Ma'aikin Allah yake cewa, ɗan adam yakan ce, kayana, kayana. Ɗan adam, kana da wani kayan da ba abin da ka ci ba, wanda ka ci ne naka, ko ku abin da ka ɗaura ka ba wani shi ma ya ɗaura, ko ku abin da ka yi sadaka da shi ya zarce. Wani mutum ya taɓa zuwa gurin Shehu Malam Uba Sufyan Dorayi, yake cewa shi halli kafaninsa ya saya ya ajiye. Shi ya ce da shi, to ai asara kake yi, ka je ka ba wani ya ɗinka ya ta sallah da shi. Kullum aka yi sallah sai Allah ya rubuta maka ladan ka ba da sutura an yi sallah da ita, amma yanzu ka je ka ajiye kana asara. Kaga ya nuna masa har a wannan abun ana neman lahira. Can aka jima sai ya dawo da shi kan hanya, ce ko da ke kana da gaskiya fa, wataƙila a iya samun tafaru amma a rasa wanda zai iya kawowa a lokacin da ake buƙata, je ka aje abinka. Kaga dai ka zabi ne, ko dai ka ba da ɗinka da sallah da shi, ba za ka ji an kai wani da ganye ba, ko kuma ka ajiye ɗin ka hutar da mutane. To ma'aikin Allah yake cewa dukkanin abin da ba kai ka ci ba, abin da ba kai ka sa kai ibada da shi ba, abin da ba kai sadaka da shi ya zarce ba, to za ka tafi ka bar shi. Ma'aikin Allah yake cewa ɗan adam idan ya tafi zuwa ga Allah, to abubuwa guda uku ne: iyalinsa, dukiyarsa, aikinsa. Idan an tafi kai shi, da ukun ake tafiya, amma biyu suna dawowa, ɗaya yana nan. Aikin kirkinka da alkhairanka wallahi su ne abokan hira a wannan masaukin. Don haka kullum ɗan adam sai ya sa wa ransa ruwan sanyi. Idan ya same shi maya-maya, ya gode wa Allah. In ya same shi saɓanin haka, ya ci gaba da roƙon rufin asiri. Ɗan adam sai ya samu hutun jiki, sai ya samu hutun zuciya. Da haka ne bayan Allah magabata na kirki suka samu Allah yanda suke so, suka nemi yardar Allah, Allah ya ce ya yarda da su. To muna fata Allah ta'ala dukkanin abin da ka ba mu na dama, da abin da ka ba mu na dukiya, da abin da ka ba mu na lafiya, Allah ka sa dalilin biyayyar ka ce. Abin duk da ka tauye mana shi, Ba mu same shi yanda muke so ba, Allah ka sa hutu ne gare mu cikin tashin hankalin zukatanmu. Alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi sallama. Allah ya biya dukkanin bukatunmu, Allah ya amsa dukkanin addu'o'inmu, Allah ya gafara ga magabatanmu. Kullum muna addu'a, magabatanmu sun sha wahala don mu rayu, sun sha wahala don mu zama na kirki. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su gidan aljanna. Abin da ke tsakaninsu da Allah, Allah ya kau da kai ga barinsa. Abin da ke tsakaninsu da bayin Allah, cikin karamcin Allah, Allah ta'ala ya ɗauke musu. Da mu da zuriyarmu da iyalinmu, Allah ka ba mu rayuwa mai albarka, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa. Ko su bayin Allah waɗanda suke ba mu ruwan sha, kullun sati za mu ga ana aje ruwa a gindin bishiyoyi, ana ɗiba, ana amfani da shi ko don sha ko don wata buƙata. Muna roƙon Allah ta'ala ka sha da wannan bayi naka alkawsara. Allah ka sa alkhairin dukiya cikin da albarka a cikin dukiyoyinsu. Akwai bawan Allah da shi ma yana tsaye cikin sha'anin hidimar masallacin nan. Allah ta'ala kar ka gajiyar da shi, ya samu halin rashin lafiya. Allah mun roƙe ka, Allah ta'ala ka ba shi lafiya, Allah ka inganta lafiyarsa. Dukkanin marasa lafiyar mu, Allah ta'ala ka ba mu lafiya baki ɗaya. Allah ka inganta lafiyar mu, Allah ka sarrafa lafiyar mu wajen da ya zuwa gare ka. Akwai bayin Allah da suka roƙi mai musu addu'a, Allah ka san su, ka san bukatun su, Allah ka biya. Akwai wanda muka yi alkawarin yi wa addu'a tsakanin mu da su, addu'a ta alkawari ce, Allah ka san su, ka san bukatun su, Allah ta'ala ka biya, ka sa albarka da alkhairi a ciki. Duk wanda ke cikin wannan masallacin, ko wanda yake haraba, ko wanda yake waje, sauti yana kai masa kuma hankalinsa yana kan sautin. Allah ka san sunan kowa, ka san kamannin kowa, kuma ka san abin da ke cikin zuciyar kowa. Allah mun roƙe ka, Allah ka biya mana, ka gaggauta mana, ka sa mana albarka da alkhairi a ciki. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka kwararo mana arziki, ka kwararo mana aminci, ka kwararo mana kwanciyar hankali a wannan ƙasar. Jihohin da Allah ya jarraba da rashin zaman lafiya, Allah ta'ala mun roƙe ka, Allah ka yaye musu. Mu kuma Allah ka ƙara mana zaman lafiya, Allah ka inganta zaman lafiyar mu. Allah mun roƙe ka rangwame, Allah mun roƙe ka afuwa, Allah mun roƙe ka gafara, Allah ka ba mu aljannaka dan karamcinka. Allah ka sa wuta ba ta da rabo a jikinmu, alfarma annabinka annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin abin da ya dame mu, Allah ka magance mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ta'ala ka iya mana. Dukkanin abin da muke jin tsoro a wannan rayuwar, Allah ka ije mana. Dukkanin ayyuka da harkokinmu, Allah ta'ala ka tsaya mana. Allah kar ka ƙyale mu da ƙarfi ko dabarar mu. Allah ka sani wallahi ba za mu iya ba. Allah kai ma ka san ba za mu iya ba. Mu ma mun yadda mun sani ba za mu iya ba. Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka tsaya mana da tsayawarka, Allah ka kula mu da kulawarka, Allah ka yi riko da hannayenmu, Allah ta'ala ka sa mu zama naka. Ya Ubangiji, ga bayinka da bukatu tili a cikin zukatansu, da wanda suka tuna da wanda suka manta. Allah ba mu da wani aikin ibada da za mu tunkare ka da shi don neman biyan bukatun nan namu, amma Allah muna da annabi, mun sako wannan annabin a gaba don neman biyan bukatunmu. Allah ka biya dukkanin bukatunmu, ka yafe dukkanin kusakuranmu, ka yi gafara ga magabatanmu. Allah kar ka bari mu galabaita, Allah kar ka bari mu tozarta, Allah kar ka bari mu kunyata, Allah kar ka bari mu tsaraita, Allah kar ka bari mu kasa. Allah ka ba mu alkhairan duniya, Allah ka ba mu alkhairan lahira, Allah ka ba mu suturar duniya, Allah ka ba mu suturar da'ima, alfarman manzon Allah sallama. Akwai bayin Allah wanda suka halarci wannan masallaci muke sallah tare da su. Akwai mai girma walin Gadanya, Alhaji Muhammad Tukur Gadanya. Alhamdulillah, jikin nasa yau mun ga akwai afuwa sosai. Muna fata Allah ya kara masa lafiya, Allah ya inganta lafiyarsa, alkhairansa da ayyukan alheri. Allah mun roƙe ka, Allah ka ja mana da kwanansa, Allah ka ja mana da kwanansa, Allah ka inganta lafiyarsa, Allah ka sa albarka cikin zuriyarsa da iyalinsa, magabatansa Allah ya rahama zuwa gare su. Allah mun roƙe ka, Khalifa Khadimul Qur'an, Allah ka ninninka alkhairansa, Allah ka saka mai da alkhairi. Hidimar da yawa alqur'ani da addini, Allah ninninka alkhairansa. Ayyukan alheri da ya fara iyalai suka dora, Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa musu albarka a rayuwa, Allah ya sa musu albarka a nema, alfarmar annabinka annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, khudh bi aidina qallat hilatuna adrikina ya rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, khudh bi aidina qallat hilatuna adrikina ya rasulullah. Allahumma izal islam wal muslimin wa azil al kufra wal kafirin wa damir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma anta bihajatina alimun wa bihajati man awsana bid-du'a alim, faqadha wa ajilha ya rabbal alamin. Kafin mu rufe yan uwa, Sau da yawa akan samu matsala idan an tashi daga in an idar da sallah. To da Allah an yawaita jami'an farin kaya wajejen ababen hawa, kuma idan muka idar da sallah, don Allah a yi haƙuri da ɗaukan abun hawa har sai mun fito gaba ɗaya. Idan ka taɓa motarka, jami'in da ke cikin mu farin kaya ce, "Allah gafarta malam, ɗan yi haƙuri kaɗan." To Allah a ba da haɗin kai a yi haƙurin, don mun samu rahotanni daban-daban na ɓatan ababen hawa. To amma zaman da muka yi da hukumar 'yan sanda jiya, sun ce za su turo mana jami'an farin kaya da yawa masu zuba idanu akan ababen hawan mutane. Idan an yi maka magana, ya Allah irinsu ne. Don Allah a ba da haɗin kai don ya zamanto mun samu kariya daga Allah, sannan mun samu kariya sakamakon ba da gudunmawarku. Allahumma izal islam wal muslimin wa azil al kufra wal kafirin wa damir a'da'aka a'da ad-din. Allahumma anta bihajatina alimun wa bihajati man awsana bid-du'a alim, faqad ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu.